Sojojin Nijar dai sun amince ma wato rundunar sojin Mali, Burkina Faso da tura dakarunta a ƙasar ta Nijar ba don komai ba domin haɗin gwiwa da kuma taimaka ma juna ta fuskar yakar wato 'yan bindiga da suke addabar wato yankunan ƙasashen nasu, kowace wato ƙasa ko kuma a ce yankunan bakunan boda su wato da ke fama da irin wannan matsaloli na tsaro. Yanzu haka dai za a iya cewa sojojin Mali, Burkina Faso sun samu shiga ƙasar ta Nijar domin dai taimaka wa juna tsakaninsu domin kawo ƙarshen wannan matsaloli. In dai ba ku manta ba, tun lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wato Nijar ɗin ke shan suka daga ƙungiyar wato ECOWAS da kuma wato ƙasashe irin su Najeriya da Chadi, wanda za a iya cewa sun matsa ma ƙasar ta Nijar nan ba ƙwarai da gaske dangane da saukar ta akan wancan mukami ko kuma ta tabbatar da cewa ta dawo wato mulkin farar hula. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gini su kaɗai ne ƙasashen da suka fara dafa ma ƙasar ta Nijar, wato suka ba Janar Tiani wato goyon baya wato da ƙwarin gwiwa game da wannan kifar da gwamnati ta Bazoum da suka yi. Har ma aka tattauna game da Bazoum ɗin wato ko kuma yanda za a dawo wato kan turbar dimokuraɗiyya. A yayin da gefe guda kuma sojojin suka tabbatar da cewa ba za su fi sauka ba kuma ba su da niyyar yin murabus a game da wannan al'amari da suka ɗauko. Sojojin Nijar ɗin da za a iya cewa suna samun haɗin gwiwar Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Algeria. Yanzu haka dai ta baya bayan nan ita ce ƙasar Algeria wacce ta fara goya ma sojojin na Nijar baya, kuma ta tabbatar da ba za ta ba da goyon baya wato domin ƙasar Faransa ta shiga ta wato sararin samaniyar ta ba wato ta afka ma Nijar. Domin kuwa wani zargi na musamman ya fito cewa wato ƙasar Faransa na son yin amfani da wato sararin samaniyar ƙasar Algeria ne domin afka ma ƙasar ta Nijar. Domin kuwa Nijar ɗin ta rufe sararin samaniyar ta, sai dai a bi ta wasu wato ƙasashe a yi niyyar wato afka mata. Wannan dalilin yasa za a iya cewa ita ma ƙasar Algeria ta shiga sahun ƙawayen Nijar wato na ƙud da ƙud a kwana-kwanan nan, sakamakon cewa ta ba Nijar ɗin goyon baya da kuma gudunmuwar cewa wato za ta iya ƙoƙarinta wajen fallasa duk wata ƙasa da take ƙoƙarin wato afka ma Nijar ɗin ta sararin samaniyar ta.